Karkare sai dai a tura musu da sunayen. Kowace local government, shugaba da sakatare za su yi aiki tare da local government ɗin nan, kwamitin da za a kafa. Ku kuke a wajen, ku fa za a ma wannan aikin ma. Ku kuka san wace makiyaya aka cinye, wani burtali aka rufe, wace mashayar ruwa ne babu. To kun ga wanda duk ya zauna bai mai da hankali akan wannan abu ba, kar mutum ya rubuto ƙorafi ya ce da jiha ma ga wani abin da yake akwai, an yi min kaza. An mana gata, iya gata. Tun da sarki ya ce za a fita rangadi local government 44, yana son wakilci ne yake Allah. Mu kuma wakilcin nan, duk local government da zai je za a kira shugabannin nan a ce to ga sarki zai zo, saboda zai tara hakimai da suke wannan area, za a tara digatai. Saƙon da za a bayar ya isa a wurin ku, kuma kada ɗaya daga cikin ku da zai zama matsoraci. Mu daina amfani da yasa kana jin kunya, kana ɗari-ɗari, ba halin ku ba ne Fulani. Mu fito, idan da digacin ko mai unguwar da ya ba da wani akasi akan wannan abin da ake yi, a wannan lokacin za ka shigar da ƙorafi kuma za a amsa. Kun ga an mana gata. Sannan ga wannan kwamiti na NADA, idan kuka je duk wani rufa-rufa da za a yi, kada wani wanda zai buɗe maka ido ko ya nuna maka mulki ko sarauta. Allah shi ne da mulki. Kar ka ji tsoro, ka fitar da abin da yake ɓoye. In aka dawo yi maka wata barazana, kana da inda za ka miƙa kukanka. Kira zonal chairman ɗinka, zonal secretary ɗinka, ga abin da yake faruwa, shi kuma zai rubuto, za a ce da jiha ga abin da yake akwai, za a gaya sarki. Sarki zai sani, gwamna zai sani, su NADA ɗin za su sani. Kun ga an mana gata, sai in mu muka ƙi muka watsar. Ku kuma ƴan uwana, ina roƙonku da a tsaya tsayin daka. Shi ya saka ma da yawa kujerun da suke da mataimaka. Idan kai har baka samu dama ba, ka samu mataimakinka, za a isar da saƙo. Ba abin a kira waya a ce gashi gashi. Kiran waya akwai inda yake da amfani, abu ne na gaggawa, faɗa ake yi, kamar yadda kwanan nan aka tafi Rimin Gado, aka je aka samu gidan Bafulatani, daga an ce tashi bai tashi ba, aka babbaka musu wuta. Wanda bara mun samu wannan a Rogo. Saboda haka irin wannan dole ne ka yi kira na gaggawa domin a samu ɗauki. Amma in irin wannan mutanen da suke zuwa su zo suke neman binne mu da ranmu, maza i sauri kira zonal chairman ɗinka ko zonal secretary ɗinka, a isar da saƙo nan da nan, su kuma za su gaya jiha, jiha kuma za a kira, in ta kama ta NADA ne ko kuma ɓangaren 'yan sanda ne, za a shigar da wannan abu. Mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Kuma ni tuntuni, tun sanda kusan zai kai wata 2 ko 3, na so a yi wannan zama kafin ma, tun da na ji kishin kishin abin da ita gwamnati kullum faɗa take yi. Duk inda aka shi makiyaya a je a fito da ita. Mun san ba a zubar da gari a ɗebe shi duka. Akwai wuraren da waɗanda aka bawa suna ganin sun fi ƙarfin a taɓa su, amma mun bar su da Allah. Kuma tun da gwamnatin ta fito za a yi wannan, a kamanta. Especially mu kuma Fulani, matsalar da muke da ita, kiwon yara. Ba ƙaramar matsala ba ce, damuna yanzu ta sauka. Inda duk ka san kana da dabbobi da yawa, ba ƙaura aka yi da su ba, don girman Allah kada ake sa ƙananan yara su je kiwon nan, a je a yi ta'adi, a illata maka ɗa ko a illata maka dukiya. Wannan abu ba abu ne mai daɗi ba. Na ƙarshe, abin da nake son ku da shi shine mu ba da haɗin kai. Mu ba da haɗin kai, mu tsaya kuma da addu'a, domin mun samu gata. In wannan gatar ta kuɓuce, ba mu samu wasu makiyayun da suka dawo ba, wallahi kai kullum gaya muku nake yi. Fulani mu majority da suka tashi suka bar ƙasar nan, wallahi ba su da adadi. Ba su da adadi. Bara na shiga kamar irin ɗan adam ɗin da na gani namu ƴan iya Kano da Jigawa kaɗai, wallahi, wallahi na yi kamar in zubar da hawaye. Babu daɗi. To a irin wannan an rasa makiyaya,